Mutum kaga in dai ma za ka zamna ka yi tunani kai da kanka, wai as a matured human being, in za ka zamna ma ka faɗi ma kanka gaskiya, wallahi za ka san ba gama waƙa da karatu bai yi sam. Ina wayanda suke TikTok? Yau mai shi ya post yana karatu, gobe mai shi ya post yana waƙa, jibi mai shi ya post yana rawa. Wallahi ba gama waƙa da karatu, bai yi ba sam, bai yi ba. Mutum ya zo ya shiga page ka, wai ya ga kana karatu, FYP shi, she ya shiga page ka, she ga yau kana karatu, gobe kana rawa, jibi kana waƙa. Like, it's very bad. Kawai choose abu guda ka yi. Accountin ka ne, page ka ne, ba wanda zai tilasta maka kan wani abu. In waƙa za ka yi waƙa, in karatu za ka yi waƙa, ya zama dai abu guda kake yi. Ka gani, in dai kamar ma za ka yi waƙa, makanka ne. In kuma kamar dai za ka yi karatu, makanka ne. What you reap is what you sow, right? Turanci na ya bata. Shi yasa as a matured human being dai, ka gani, kamata ne, like, kuma musulmi dai, ni ban gane abin da yasa zaka ka gan TikTok ga akwai sharing, akwai abin ga repost. Inda kamar WhatsApp abin ganka ne, status ka, wannan ya disappear after 24 hours. Ba wanda zai, in kuma mai shi screen record don ya bata ka wata rana, kai ka sayar da shi gobe kiyama gaban Allah. Amma kan TikTok dai an share, an repost, an kowa ya gani. Shi yasa wallahi Allah ya sa mu gane yanzu rayuwar nan inda ke tafiyan nan, mutum bai kamata ka sa rayuwa ma idonka ba. Wallahi it's very dangerous. So wise up. Allahumma barik. Salam.